بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari na Azare, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchin Najeriya, a wannan safiya, safiyar 4 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan Julai na shekara ta 2022. Mun taru a nan domin a yin lacca, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, akan hukunce-hukuncen jinanan al'adar mata. Kamar yadda muka sani, idan an ce jinanan da mata suke yi, jinane ne kala guda uku. Akwai jinin haila, akwai jinin fiƙi, akwai kuma jinin cuta. To muna so insha Allah mu zauna mu tattauna game da waɗannan abubuwan guda uku. Za mu fara da jinin haila. Me ake nufi da jinin haila? Jinin haila wani jini ne wanda yake gangarowa daga mahaifan mace. Abin da yasa ake kiran shi jinin haila, abin da yasa ake kiran jinin haila da jinin al'ada, saboda yinsa yana nuna lafiyar mace. Duk matar da ba ta haila alama ce da take nuna tana da naƙasu. Shi yasa yana daga cikin kurakuran da 'yan Shi'a suka yi da suka zo ƙoƙarin tsarkake Nana Fatima daga cikin darajojinta, sai suka ce ba ta yin haila. Wannan kuma naƙasu ne, saboda galibi matar da ba ta haila ba za ta haihu ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai da suka zo yin ta'arifin, da suka zo fassara wannan aya da take cikin Suratul Hud, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, suka ce ma'anar fa dhahikat shine fahadat, mana matarsa tana tsaye sai ta haila, fa basharnaha bi Ishaq, sai muka yi mata bishara da Ishaq. Saboda haka haila alama ce da take nuna mace za ta iya haihuwa. A haila tana da siffofi guda uku. Jinin haila baƙi ne, jinin haila yana da kauri, sannan jinin haila yana da ƙarni. Waɗannan su ne siffofi guda uku na jinin al'ada. Matsala ta gaba shine wanne lokaci mata suke fara jinin al'ada? Wannan ma yana daga cikin matsaloli waɗanda malamai suka tattauna su. A waɗanne lokuta ne mata suke fara jinin al'ada? Akwai waɗanda suka ce mata suna fara jinin al'ada ne daga shekara 12, suna dainawa idan suka kai shekaru 50. Amma wannan maganar ba wani dalili daga littafin Allah ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbatar da shi. Amma zancen da ya fi inganci shine ba wani lokaci na musamman da mata suke fara jinin al'ada. Don haka duk jinin da ya zo wa mace, to sunan shi jinin al'ada, ko da kuwa ya zo kafin 12 ne, kafin shekara 12 ko bayan shekara 50. A yanzu ma mafiya yawancin mata sukan fara jinin al'ada kafin shekara 12. Akwai wacce ta kira ni ba a jima ba take ce min tana da yara 'yan uku, ɗaya ta fara al'ada tana shekara 9. To kun ga wannan yake nuna cewa kenan in mutum yana da ‘ya tun tana shekara 7, 8, ya kamata ya fara koya mata yanayin yadda jinin al'ada yake. Saboda me? Saboda jinin al'ada zai iya zuwa mata lokacin da ba a zata ba. A yawan kwanakin haila. A shin haila tana da wasu kwanaki na musamman ta yadda za a ce abin da ya ƙaru akan haka ya zama jinin cuta ko kuma ba jinin al'ada ba ne. A wajen malaman Malikiya suna cewa mafiya yawancin kwanakin haila shine kwana 15. Mafiya yawancin kwanakin jinin al'ada shine kwana 15. Sun kafa hujja da hadisin da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi naƙasun addinin mace, shine ya ce tamkusu ihdahunna la tusalli. Ɗaya daga cikinsu tana zama tamkusu ihdahunna shatar umriha la tusalli, ma'ana ɗaya daga cikinsu tana zama rabin rayuwarta ba ta sallah. Saboda haka sai suka ce tunda kowanne wata muna da kwana 30 yawanci, to rabin rayuwarta shine kwana 15. Sai dai wannan hadisin malamai da yawa sun raunana shi, kamar Imamun Nawawi ya raunana wannan hadisin a cikin littafinsa Almajmu. Sannan a shi ma Ibn Abdulhadi a cikin littafinsa Tanqihut Tahqiq shi ma ya raunana wannan hadisin. A wajen malaman Hanafiya, mafiya yawancin jinin al'adar mata shine kwana 10. Su ma akwai hadisin da suka kafa hujja da shi na cewa mace ba ta wuce kwana 10, sai dai shi ma hadisin bai inganta ba. Ibn al-Jauzi, wanda ya rasu a shekara ta 597, ya raunana hadisin a cikin littafinsa Al'ilalul Mutanahiya. Don haka a taƙaice babu wani dalili yankakke ingantacce wanda ya nuna mafi yawancin kwanakin al'ada. Babu dalili ingantacce wanda ya nuna mafiya yawancin kwanakin al'ada. Duk dalilan da suka zo ba su inganta ba. Don haka in ya zama haka, sai ya zamanto cewa a duk jinin da mace ta gani to sunansa jinin al'ada, in ba an samu dalilin da zai nuna ba jinin al'ada ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani aya ta 222 yana cewa a suratul Baqara kina, aya ta 222 yana cewa wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Allah madaukakin sarki ya ce suna tambayar ka game da jinin al'ada, ka ce musu shi jinin al'ada jinin ƙazanta ne, saboda haka ku nisanci mata idan suna haila. Da kaga Allah subhanahu wataala, in mun kalli wannan za mu ga cewa ya alaƙanta jinin al'ada ne da samuwarsa, saboda haka bai ware wasu kwanaki na jinin al'ada ba. Don haka duk jinin da mace ta gani yana zama jinin al'ada. Sai dai yaushe ne mace za ta gane ta fita daga jinin al'ada ta shiga jinin cuta? Wannan shine bayanin da zai zo nan gaba insha Allahu ta'ala. A matsalar mu ta gaba shine, shin mace mai ciki tana jinin al'ada ko kuma mace mai ciki ba ta jinin al'ada? Ita ma wannan matsala ce wacce malamai suka ƙara wa juna sani. A wajen malaman Malikiya suna ganin mace mai ciki ba ta al'ada, amma za ta iya yin jini idan cikinta ya wata 3 ko wata 6. Akwai malaman da suka tafi akan cewa mace mai ciki za ta iya yin al'ada, kuma wannan magana ita ce tafi inganci, kasancewar ba mu da wani yankakken dalili wanda yake nuna haka, kuma tunda mun kira shi da jinin al'ada, to yana nuna cewa jini ne wanda yake zuwa yau da gobe. A matsalar mu ta gaba shine akwai abubuwa waɗanda suke bujiro wa jinin al'ada. Wani lokacin mace tana iya samun ƙari ko ragi. Mana kamar yanzu misali, mace tana yin jinin al'ada kwana 3, sai ya koma mata kwana 4, ko ya koma kwana 5, ko ya koma kwana 6. Wannan duk ana iya samu ƙari ko ragi, ya zamanto an samu wannan. To in dai ta ga jinin al'ada da waɗancan siffofin da muka faɗa, to yana nan a matsayin jinin al'ada. Waɗanne ne siffofin da muka faɗa ɗazu na jinin al'ada? Za ku tuna min, 'yan matan nan wajejen. Na ɗaya, baƙi ne. Na biyu, yana da kauri. Na uku, Yana da ƙarni. Waɗannan su ne siffofin jinin al'ada guda uku. Saboda ko da mace ta samu ƙari ko ragi, in dai yana nan da wannan siffar, to sunansa jinin al'ada. Musamman yanzu yadda family planning ya yawaita a cikin al'umma, to gaskiyar lamari a irin wannan ƙari ko ragi ɗin yana yawaita. Galibi idan mace ta yi tambaya akan jininta ya rikice, to insha Allahu ta'ala a cikin mata, insha Allahu ta'ala a cikin mata tara ko 10, idan suka yi tambaya akan jininsu ya rikice, to za ka samu takwas planning ne. Allah ya jarrabe mu da wannan abin wanda iyayenmu da ba su yi boko ba, ba su san shi ba, kuma rashin iliminsu da wannan jinin al'adar, rashin saninsu da wannan, wala ya zama alkhairi mai girma. Yana daga ciki shine kwangwabakon baya. Ana iya samun kwangwabakon baya. Abin da ake nufi da kwangwabakon baya shine mace jinin al'adarta yana zuwa a farkon wata, sai ya koma yana zuwa a ƙarshen wata. Shi ma wannan matuƙar ta ci gaba da ganinsa da siffofin da aka faɗa, to shi ma wannan still sunan shi jinin al'ada. Ina fatan mun gane. Shi ma wannan sunansa jinin al'ada. Daga cikin abubuwan da suke bujurowa jinin al'ada shine akwai abin da ake kira sufura da kudura. Abin da ake nufi da sufura shine mace jini ya dinga fito mata kamar ruwan ciwo. Kudura kuma shine mace ta dinga ganin abu yana fito mata kamar ruwan ƙasa. Wannan shine sufura da kudura. Idan mace ta ga sufura da kudura, idan ya zamanto cewa a cikin kwanakin hailarta ne, to shi ma yana cikin jinin al'ada. Amma in ya zamanto bayan ta kammala jinin al'ada ne sai ta ga sufura da kudura, to ba za ta ƙirga shi ba. Ta yi tsarki yau, an jima sai ta ga sufura da kudura. Menene ma muka ce sufura, 'yan matan nan ɓangaren? Menene sufura? Me sufura? Jini mai kamar ruwan ciwo. Menene ma'anar me kudura kuma? Mai kamar ruwan ƙasa. To idan mace ta ga sufura da kudura bayan ta kammala jinin al'ada, to ba za ta ƙirga shi a matsayin jinin al'ada ba. Yau ta gama jinin al'ada, gobe kawai sai ta ga sufura da kudura, to ba za ta ƙirga shi ba. Ina fatan mun gane. Amma a tsakiya ne, yana cikin jinin al'ada. Yana daga cikin abubuwan da suke bujurowa jinin al'ada shine yayyankewar jinin haila. Yayyankewar jinin al'ada yana faruwa ya zamanto mace yau ta ga jini, gobe ta ga tsarki, jibi ta ga jini, gata ta ga tsarki. To idan mace Allah Subhanahu wataala ya jarrabe ta da irin wannan, to lokacin da ta ga tsarki sunan shi tsarki, lokacin da ta ga jinin al'ada shi ma sunan shi jinin al'ada. Sai dai idan ya zamanto cewa yayyankewar jinin yana kusa-kusa, to ta samu ta ɗaga, ta samu ta ɗan ɗaga wannan a wankan, ba sai ta yi koyaushe ta ga yankewar ba. Saboda aya ta ƙarshe a Suratul Hajj, Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Allah bai sanya muku kunci ba a cikin addini. Saboda haka za ta ɗan iya jinkirta wasu sallolin, ko da ya kai mata haɗa sallah ne, saboda yayyankewar zai mata wahala. Kuma shi ma wannan galibi idan ka ga mace jinin al'adarta ya yanke, galibi za ka samu cewa a yawan family planning ne. Wallahi wannan ya zama musiba sosai. Za ka ga a wata hailarta ta koma kwana 20, wata hailarta ta koma wajen kwana 30. Akwai wacce ma famfas ta koma tana sawa, saboda ko da ta sa wannan audugar da ake sawa always, Ba ta tara jinin ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka yana da kyau waɗanda suke family planning su taƙaita shi. Na farko, ni a wajena akwai munana wa Allah zato a ciki. Za a ga mutum ya yi firamare, LEA ya yi, wacce take ƙarƙashin local government. Secondary school ɗin shi public school ya yi. Jami'a ma irin wacce ya ku bayi suke ita yake, wacce ake yawan yajin aiki. Shi tun da Allah ya halicce shi ma bai taɓa private school ba. Amma sai ka ga mutum wai idan ya tashi sai ya zo ya ce maka shi yanzu 'ya'ya biyu uku sun ishe shi, saboda ya zai da kuɗin private school ɗinsu. Wanda kuma wallahi malam, za a ga karatu albarka ce daga Allah. Wallahi yanzu akwai yara da yawa da ake kawo mana jami'a waɗanda sun yi private school, amma wallahi malam, za a ga waɗanda suka yi public school ɗin sun fi su ƙoƙari. So kada mutum arzikin yaron shi ya sa ya rikita rayuwar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ya faɗa mana cewa tun mutum yana cikin mahaifiyarsa ake rubuta mai arzikin shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wani abu da yake yawo a bayan ƙasa face azurta abun yana kan Allah. So ɗanka da zaka haifa yana zuwa ne da arzikin shi. Sai za ga wani yana talaka, da ya fara haihuwa sai ga arzikin shi yana haɓaka. Haka ne kuma Nasiru? Sai ga arzikin shi yana haɓaka. Dalili shine saboda arzikin yaranka da na matarka yana biyowa ta hanyarka. Shi za ku ga daga zarar mutum ya tsufa ya girma, kowanne yaronsa ya zama yana cin gashin kanshi, shi kuma ya ku ga arzikin shi ya fara ƙasa. Sai a dinga cewa tsohon alhaji. Nan kuwa dama ba arzikin shi bane duka, dama mix ne. To da aka cire mix ɗin sai ya koma iya kuɗin shi na asali. Ina fatan mun gane. Saboda haka da kyau kar mutum ya damu da arziki, ne yake azurtawa. Akwai ɗaya daga cikin magabata, Hatim al-Asam, wani lokaci zai je aikin hajji, sai ya zamanto bai da guzuri, bai da abin da zai bari a gida. Sai iyalansa suka ce ba su bari ya tafi ba. Saboda haka yana da wata yarinya mai hankali, sai ta ce masa, "Baba, kai mai azurtawa ne ko mai cin arziki?" Sai ya ce shi mai cin arziki ne. Sai ta ce, "Yi tafiyar ka kawai." ‘Yan uwanta suna ta ganin cewa ba ta da hankali, ba ta san abin da take yi ba. Saboda haka Hatim ya goyi bayan wannan yarinyar ya tafi. Don haka yana cikin tafiya ya shiga ayari zai tafi haji, sai kunama ta harbi shugaban ayarin. Sai ce, "Wa iya tawaida? Waye zai yi ruƙiya?" Sai Hatim ya ce shi zai iya yin tawaida, zai iya ruƙiya. Ina fatan mun gane. Saboda haka sai ya tattofa mai ayoyi da addu'o'i, sai ya warke. Sai mutumin ya ce masa, "Cinka da shanka da guzurinka haka dawo yana kaina." Hatim sai ya ce, "Ya Allah, na ga ƙudurarka a karan kaina, saura ƙudurarka kuma a kan iyalaina." Saboda haka sai sarki ya zo wucewa ta ƙofar gidan Hatim, kawai sai kishi ya kama shi. Da kishi ya kama shi sai ce ai maza maza a shiga gida mafi kusa a ɗebo mai ruwa. Sai aka shiga gidan Hatim aka ɗebo mai ruwa. Sarki da ya ji daɗi sai kawai ya ce, "Ai daga ina aka samu wannan ruwa?" Aka ce daga gidan Hatim ne, ya yi tafiya haji. Ya ciccire awarwaron shi da kayan kwalliyar shi na zinare, ya ce a kai gidan Hatim. Su ma fadawa da suka yi haka, kowa ya saka wani abu. Saboda haka Hatim ko da ya dawo gidan shi ya cika da arziki. Saboda haka kar mutum arzikin da yaransa za su iya dame shi har ya tunanin yin family planning. Haila tana da hukunce-hukunce masu yawa, amma za mu faɗi muhimmai daga ciki waɗanda suke faruwa koyaushe. Abu na farko shine sallah. Matar da take jinin al'ada bai halatta a gare ta ta sallah ba, kuma idan ta yi sallah ma Allah ba zai amsa ba. Amma akwai hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da sallah. Abu na farko shine dole haila ta duba lokutan da take. Dole ne mace mai haila Ta dinga duba lokutan da take yin haila. Saboda haka yanzu idan mace jinin al'ada ya zo mata, a ƙaddara cewa ana kiran sallah ƙarfe 12:30, azahar take shiga. Sai jinin al'ada ya zo mata ƙarfe 12:30 da minti 2. To idan ta samu tsarki, dole sai ta rama wannan sallah azahar ɗin, saboda a minti 2 za a iya sallata raka'a guda. So yana da kyau daga zarar mace ta yi haila ta duba lokaci. Abu na biyu shine game da ɗaukewar jinin al'ada. Shi ma idan jinin al'ada ya ɗauke wa mace ba in ta wanka ba, shi ma ya wajaba ta duba. Saboda haka yanzu idan ya zamanto cewa jinin al'adar da ya ɗauke mata ya ɗauke mata ne jinin al'adar da ya ɗauke mata ya ɗauke mata ne bayan saura misali minti 7 a kira sallar magrib. To ita ma wannan idan ta samu tsarki, dole sai ta rama azahar da kuma la'asar, saboda a cikin minti 7 za ta iya yin sallah raka'a biyar. Amma in abin da ya rage bai wuce misali minti 5 ba, kun ga bai wuce a sallaci raka'a huɗu zuwa ƙasa ba, to shi kuma a nan kawai za ta yi sallar ƙarshe ne. Haka ma idan mace ya zamanto cewa jininta ya ɗauke dab da alfijir, shi ma za ta duba saura minti nawa. Idan ya zamanto abin da ya rage bai wuce minti 10 ba, to ita ma a nan gurin abin da ya kamata ta yi shine ta yi magrib da isha. Amma in abin bai wuce minti 5 ba, ita ma za ta rama isha ne kawai. Da haka wannan yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske waɗanda ya kamata mata su dinga kulawa da su. Waɗanne alamomi ne mace za ta gane jinin hailarta ya ɗauke? Za ku faɗa min? Na'am. Ina tambayar mutanen nan na hagu. Waɗanne ne alamomin da mace za ta gane jinin al'adarta ya ɗauke? Na'am. Akwai me? Me alƙasatul baida? Na'am. Bushewar gaba. Haka ne, alƙasatul baida ita ce bushewar gaba? Bushewar gaba ɗaya kenan. To me alƙasatul baida? Farin ruwa. Saboda haka kaga idan mace ta ga waɗannan abubuwan, ko farin ruwa ko kuma ta ga bushewar gaba, to sai ta yi ƙoƙari sai ta duba, sai ta ga a saura minti nawa. Saura minti nawa don ta san me ya kamata ta yi. Ina fatan mun fahimta. Mace mai al'ada idan ta kammala al'adarta ba za ta rama salloli ba. Hukunci na gaba shine azumi. Azumi baya halatta ga mace mai jinin al'ada. In ta yi ma Allah ba zai ansa ba. Kamar yadda ya zo a hadisi, alaysat idza hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum. Yanzu dama in mace ta yi al'ada ai ba za ta yi sallah ba, za ta yi azumi ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka mace ba za ta yi azumi ba, kuma ko ta yi azumin ma Allah ba zai amsa ba. Inda mace saura minti 1 lokacin magariba ya shiga jinin al'adarta zai zo, to zai zamanto cewa azumin ya kare. Amma inda a ce za ta ji alamar tasowar jinin al'ada tun saura awa 1 ma a kira sallar magriba, amma bai fito ba sai bayan sallar magrib, to wannan azuminta yana nan. Kamar mutum ne yana jin fitsari, in dai bai fito ba fitsarin, zai iya yin sallar shi haka. Yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske waɗanda ya kamata mu sani shine, abin da ya fi shine kar mace ta sha magani da azumi saboda kai ya zo mata, saboda galibi irin waɗannan magungunan gaskiya suna canza yanayin mutum, suna canza yanayin mutum. Na'am. Ɗawafi, ɗawafin ɗakin Allah. Matar da take haila ba za ta yi ɗawafi ba. Mana yanzu waɗanda suke hajji suke kallon macen, to inda mace za ta ɗau niyyar hajji, duk ayyuka za ta iya yi, amma ba za ta yi ɗawafi ba. Za ta iya yin duka ayyuka, amma ba za ta yi ɗawafi ba. Lokacin da Nana Aisha haila ta zo mata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita, "If'ali kulla ma yaf'aluhu al-hajj, ghayra an la tatufi bil baiti hatta tathuri." Ki aikata duk abin da Alhaji yake aikatawa, amma kada ki ɗawafi har sai idan kin samu tsarki. Saboda haka matar da take jinin biki za ta iya aikata duk wasu ayyuka, amma ba za ta yi ɗawafi ba har sai idan ta samu tsarki. Mace za ta iya yin sa'ayi, tunda shi sa'ayi shari'a ba ta hana ba. Saboda haka za ta iya shigowa ta wata ƙofar sai ta yi sa'ayi, amma ɗawafi ne ba za ta yi ba. Sannan idan ya zamanto cewa ɗawafin bankwana ne, to shi wannan ba zai zama mata cikas ba, Musulunci ya yafe mata. Mana yanzu mace ta gama aikin hajjinta, saura ɗawafin bankwana, to ya halatta ya zamanto cewa ta bar wannan ɗawafin ta dawo gida. Amma shi ɗawafin ifada ko kuma ɗawafin umara, wanda rukuni ne a umara, rukuni ne kuma a cikin, to idan mace ya zamanto haila ta same ta, in akwai yadda za a iya ɗaga mata ƙafa ta yadda zai zamanto cewa har an jira ta ko an sa ta a wani jirgin ta kammala aikinta, to wannan sai ta jira. Amma in ya zamanto ba za a iya ba ta dama a jira ta ba, to akwai fatawan malaman da suka ce kawai za ta iya yin ƙunzugu ta yi ɗawafinta haka. Allah shi ne mafi sani. Yana daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da jinin haila shine zama a masallaci. Shin ya halatta mace mai haila ta shiga masallaci ko bai halatta ba? A wajen malaman Malikiya bai halatta ta zauna a masallaci ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara." Aya ta ce, "La taqrabus salata," kada ku kusanci sallah. Su Malikiya suka ce a nan akwai tawili a aya, shine ma'anarsa shine la taqrabu mawadi'as sala, kada ku kusanci inda ake yin sallah. To in aka ɗau fatawan Malikiya, mace mai haila ba za ta shiga masallaci ba. Amma zance mafi inganci shine babu wani nassi yankakke wanda yake nuna mace mai haila ba za ta shiga masallaci ba. Don haka mace mai haila tana iya shiga cikin masallaci in ya zamanto akwai dalili na karantarwa ko kuma yin karatu. Sai dai in ba wani dalili, to abin da ya fi shine kar ta shiga, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Hajj, "Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub." Kaga wannan aya tana nuna cewa a girmama guraren da ake ibadar Allah a gurin. Ibn Hazm ya yi raddi mai ƙarfi game da maganar shigar mata Masallaci in suna haila. Shi ya halatta, ya kawo cewa akwai wata mace ma da a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata masauki. Ya ce saboda haka ita a masallacin ma take jinin al'ada, ba wai shiga ta yi da jinin al'ada ba. Sannan akwai hadisin na Aisha wanda ta miƙo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin sallah yana masallaci, sai ta ce ai tana, ya ce ta miƙo masa, sai ta ce ai tana fama da jinin al'ada. Sai ce to ai hailar ba a hannunki take ba. Saboda haka dai ya halatta mace ta shiga masallaci ko da tana jinin al'ada. Abu na shida shine saduwa. Haramun ne a sadu da mace mai haila. Allah yana cewa aya ta 222 a suratul Baqara, qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Saboda haka shi jinin al'ada jini ne na ƙazanta, da haka ya wajaba ku nisanci mata a lokacin da suke jinin al'ada. In mutum ya sadu da matarsa tana jinin al'ada, ya aikata babban zunubi. Amma hadisin da ya ce sadaka da dinara ko rabin dinare, wani hadisin bai inganta ba. Kuma bai halatta mutum in matarsa tana al'ada ya ce zai sanya kondom ya sadu da ita ba, irin yadda wasu ke, haramun ne. Saboda ba wai shi shi kaɗai zai cutu ba idan ya sadu da mace mai haila. An ce idan aka sadu da mace mai haila, to mahaifarta tana takurewa, sai jini ya barke mata. Saboda haka haramun ne ko da mace ta sa a abin nan condom, namiji ya sa condom ya sadu da mace mai haila. Abu na bakwai shine saki. Haramun ne a saki matar da take jinin al'ada. Allah subhanahu wataala yana cewa cikin suratul Talaq aya ta farko, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fa talliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Ya kai annabi, idan kuka saki mata, to ku sake su a tsarkin farko, ku sake su a farkon tsarkin da ba ku sadu da su ba. Saboda haka haramun ne sakin mace mai haila. Lokacin da Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, ya saki matarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗi ba, ya umarci Sayyidina Umar ya mayar da ita sannan ya sake ta in tana da tsarki. Dan haka haramun ne sakin mace tana al'ada sai an bari ta fara tsarki. A ya halatta a saki mace ko da jinin al'ada. Akwai guri guda huɗu wanda ya halatta a ce ko da kuwa tana jinin al'ada. Guri na farko shine idan mace tana da ciki. Ko da tana jinin al'ada. Saboda ita mai ciki in tana al'ada ba ta iya yin idda da wannan al'ada, dole sai ta haifi. Guri na biyu shine idan ya zamanto kul'i ne. So yanzu in mace ta yi wa mijinta kul'i, ta ba ta biya sadaki ko dukiyar aure, ya halatta ya sake ta ko da tana al'ada. Saboda akwai hadisin Thabit bin Qais bin Shammas, lokacin da matarsa Jamila ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, inni la aibu alaihi fi khuluqin wala din, ni ba na aibanta shi a addinin shi ko a ɗabi'unsa, walakin ni akrahu al-kufra ba'da al-islam, amma gaskiya ba zan iya tsaya da haƙoƙinsa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aturaddina alaihi hadiqatahu, lambunsa da kika ansa a matsayin sadaki za ki dawo da shi? Sai ta ce eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khuzha wa talliqha tatliqa, an shi sai kai mata saki ɗaya, kamar yadda ya zo a wata ruwaya. Saboda haka wannan yana nuna cewa kenan idan mace ta nemi kul'i ko da tana haila za a iya sakinta. Guri na uku shine idan ba taɓa saduwa da ita ba. Idan mutum ya auri mace bai taɓa saduwa da ita ba, idan ma ya halatta ya sake ta ko da tana haila. A suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka saki mata bayan kun aure su, to babu idda a gare su. Dan haka ba idda, in ka sake ta yau gobe ma za ta iya aure. Dan haka shi yasa ko a wanne yanayi ma za ka iya saki ta.
Nawa muka faɗa? Guda uku. Na huɗu shine idan ya zamanto ila'i ne. Abin da ake nufi, ba zai sadu da matar shi ba. Idan mutum ya rantse ba zai sadu da matar shi ba, to za a ba shi wata 4. In dai ya kai wata 4n nan bai dawo ba, to za a lazimta mai ya sake ta ko alƙali ya sakan mai. A Suratul Baqara aya ta 226, Allah yana cewa lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Wallahi wannan abun kuma yanzu ya yawaita, ila'in nan na daina saduwa ba. Ko satin da ya wuce akwai matar da ta mun waya, mijinta shekara 3 bai sadu da ita ba. Akwai wacce ta mun waya, mijinta, ita amarya duk wata 3 yake saduwa da ita sau ɗaya, uwar gida kuma a shekara sau ɗaya. Kaga wannan shi ake kira ila'i. So idan ila'i ne, wata 4 tana cika za a ce ya sake ta ko ya da ya ci gaba da saduwa da ita. In bai sake ta ba, alƙali ya sakan masa. Allah yana cewa lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Waɗannan su ne gurare guda huɗu a matsayin togaciya na guraren da ya halatta a saki mace mai haila. Haila ana amfani da ita wajen ana amfani da haila wajen lura da idda. Saboda haka duk matar da aka sake ta, to in ta jini 3 zai zama ta gama haila, kamar yadda ya zo a hadisa a aya ta 228, Suratul Baqara. Sannan ana amfani da haila wajen kuɓutar mahaifa. Mana yanzu in mace ce zina, to in ta haila ɗaya, to yana nuna cewa babu komai a mahaifarta. Saboda haka za ta iya yin tsarki ta ci gaba da za ta iya yin aure bayan ta yi haila guda ɗaya. Abu na 10, wanda shine na ƙarshe a cikin hukunce-hukuncen jinin al'ada, shine wajabcin wanka. Ya wajaba ga matar da ya zamanto cewa jinin haila ya same ta, in ta gama ta yi wanka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Idan suka samu tsarki, sai ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Amma abin tambaya shine, shin ya halatta mutum ya sadu da matarsa bayan ta gama jinin al'ada kan ke wanka idan ta wanke gurin? A wajen jumhur bai halatta ba, dole sai ke wanka. Saboda a wajen su at-tatahhur shine at-tatahhur yana nufin ya zamanto cewa mutum mace ta yi wanka. Amma a wajen Abu Hanifa ya halatta, saboda shi ya fassara at-tatahhur da yankewan jinin al'ada. Ya fassara at-tatahhur da yankewar jinin al'ada. Ala kulli hal, mazhaba ta tsakiya shine idan miji ya takura, kama a ce mai nan da minti 10 in bai sayar da matar shi ba zai mutu, to ya halatta in ta wanke gurin ya sadu da ita kafin ta wanka. Abu na gaba shine jinin istihala, jinin cuta. Me ake nufi da jinin cuta? Jinin cuta yana nufin mace ya zamanto koyaushe tana cikin jini, ko kuma mafiya yawancin rayuwarta tana cikin jini. Idan mace ta zama da wannan sifar, to jininta sunan shi jinin cuta. Ta yaya mace za ta iya gane ta fita daga jinin haila ta koma jinin cuta? Akwai yanayi guda uku. Abu na farko shine ya zama tana da haila tabbatacciya wacce ba ta canzawa. To in mace tana da haila tabbatacciya wacce ba ta canzawa, to jinin da ya zamanto cewa ya ƙaru akan wannan, to ya zama jinin ya zama jinin cuta. Kamar yadda ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ɗaya daga cikin waɗanda suke fama da jinin cuta, ya ce mata, "Imkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki", ki zauna gwargwadon yadda hailarki take tsare ki. Na biyu shine in mace ba ta da al'ada dama tabbatacciya, al'adarta tana kwan gaba kwan baya ko ƙari da ragi, to ita kuma sai ta duba kalar jinin ya yake, ta yadda za ta bambance tsakanin jinin haila da kuma jinin cuta. Bayin Allah na tsakiya, yaya ma kalar jinin al'ada yake? Na'am, baƙi, mai kauri, mai ƙarni. Masha Allah. Ana nan sai kuka sa 'yan mata, kuka sa mubtada, nan kuka sa mu'tada. Masha Allah. Na'am. To sai ta duba, in ta gan shi da waɗannan siffofi guda uku, baƙi, ƙarni da kuma kauri, to sai ya zama tana jinin al'ada. In ya fita daga wannan, sai ya zama jinin ciwo. Inna damal haidu damun aswad yu'raf, haka ya zo a cikin hadisi. Abu na uku shine in ya zamanto mace ba ta da al'ada tabbatacciya, mace ba ta da yadda za ta iya bambance tsakanin jinanan guda biyu, to sai ta duba al'adar mafi yawancin mata da kuma tsararrakinta. Mafiya yawancin mata kwana nawa suke yin al'ada? Na'am. Kwana nawa? 6. Ku nan yawanci ba ku daɗe da farawa ba. Bari mu ji nan tsakiya. Na'am. Kuka ce 6 da nawa? Na'am, 6, 7, sai nawa? 5. Yawwa, kun ji? Al'adar mafi yawancin mata 5, 6. Shi ma 7 da ukun da kuka faɗa da akwai, amma mafiya yawanci 5, 6 ne. To in mace ya zamanto ba ta da al'ada tabbatacciya, ba za ta iya bambance tsakanin jinin biki da kuma jinin cuta da jinin haila ba, to sai ta yi amfani da mafi yawancin kwanakin al'adar mata, shine 5, 6. Ragowar kuma sai su zama mata jinin cuta. Waɗannan su ne yanayai na jinin cuta. Jinin cuta yana da hukunce-hukunce. Na farko shine wajabcin yin alwala. Ya wajaba mace ta yi alwala duk lokacin da ta ga jinin cuta in za ta yi sallah, amma ba za ta yi wanka ba. Ya halatta in dai mijinta bai yi ƙyama ba ya yi jima'i da ita. Ba wani dalili da ya hana yin jima'i da mai jinin cuta. A darasi na ƙarshe shine jinin biki. Me ake nufi da jinin biki? Jinin biki yana nufin a mace, jinin da yake zuwa wa mace dab da za ta fara, jinin da yake zuwa wa mace tare da naƙuda, ko kuma jinin da yake zuwa tare da haihuwa sama. Saboda haka duk jinin da mace ta gani wanda ya zamanto cewa bai kai wata 4 ba, to ba sunan shi jinin haihuwa ba, kuma ba zai hana sallah ba. Saboda haka duk matar da ta yi ɓari, in dai cikin bai kai wata 4 ba, to za ta ci gaba da yin sallah. Wannan yana daga cikin hukunce-hukunce masu muhimmanci. In mun duba hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani yadda ake tattara abin halittar mutum a cikin mahaifiyarsa. Sai ya nuna cewa sai mutum ya kai wata 4 sannan ne ake busa masa rai. Ta haka duk cikin da aka haifa kafin wata 4 ba sunan shi ɗa ba, kuma ranar alƙiyama ma ba za a tashe shi ba. Jinin biki yana da hukunce-hukunce. Na farko, nawa ne mafi yawancin kwanakin jinin biki? Shi ma wannan wani abu ne wanda malamai sun tattauna shi.
Akwai waɗanda suka ce mafiya yawancin kwanakin jinin biki shine kwana 60. Wannan shine abin da ya shahara a wajen Malikiya. Akwai waɗanda suka ce kwana 30, kwana 40. Amma kamar yadda aka ce, fatawar Imam Malik ta ƙarshe shine yus'alun nisa'u, kamar yadda Ibn Rushd al-Hafid ya kawo a Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, shine a tambayi mata. Su mata su ne za su ba da amsa game da mafi yawancin kwanakin jinin a biki. Don haka inda mace za ta ga jinin biki kwana ɗaya, to ya wajaba ta ci gaba da sallah. Inda mace za a yi mata operation ba ta da jinin biki, to ita ma sallah da azumi sun wajaba a kanta. Ɗai, me hukuncin amfani da maganin da zai jawo jinin al'ada? Malamai suna cewa amfani da maganin da zai jawo jinin al'ada ya halatta a gurare guda biyu. In ya zamanto ba ta yi ne don ta sarayar da wajibi ba. Kamar yanzu misali, mace sai ya zamanto azumi ya zo, tana da wasu 'yan shungulla, in muka muku irin Hausar Yola, ko kuma akwai tsananin rana, ya ta sha magani wanda zai jawo mata jinin al'ada, to wannan haram ne. Na biyu, kai ya zama don ta sarayar da haƙƙin mijinta ne. Akwai littafin da Ma'an Nasir ya gaya muku ɗazu na fatoyin tsarki, sallah, azumi. To akwai wata fatawa da muka amsa a ciki, wata mace da ta turo tambaya cewa mijinta wai ya fitine ta, da haka shine ta gayyato jinin haila, ta ba shi goron gayyata. Ni ban ma san ana gayyato shi ba sai a wajenta. Saboda haka shine ta sha magani dan jinin haila ya zo saboda ya ɗan sarara mata. To in ya zamanto akwai sarayar da haƙƙin miji, haramun ne, saboda babu wani abu wanda malamai suka yi ittifaki a kansa na dolen dole a zamantakewa aure kamar saduwa. So saduwa wajibi ce a zamantakewa aure, kuma wajibi ne mace ta ba wa mijinta dama. A hakanan matsalar mu ta gaba shine, menene hukuncin family planning? Family planning iri biyu ne. Na farko, mutum ya amfani da abin da zai hana shi haihuwa gaba ɗaya, wannan haram ne. Wannan haramun ne. Me dalili? Shine saboda kasancewar 'ya'yan da take da su za su iya ƙarewa. Sannan na biyu, babban manufar da ta sa aka shar'anta aure shine domin haihu. So wannan ya ci karo da manufa aure. Amma in ya zamanto za a yi tsarin iyali ne saboda mace ta zama kwanika, yaran suna shan wahala, a ɗan yi tsarin iyali ta yadda zai zamanto tsakanin shekara 2 ko shekara 3, to wannan ya halatta idan ya zamanto da wannan sifa. Saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna yin azalo. Azalo kuma shine mutum idan ya zo zai sadu da matar shi ya zubar da maniyyi a waje. Allah ya ba mu dacewa. A kusan kashi 90 na karatun da muka yi, mun karanta ne daga, mun rairayo kai daga wannan littafin na hukunce-hukuncen jina na al'adar mata, wanda littafi ne na shehin malami Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin. Mu kuma mun fassara shi ne a shekara ta 2006, shekaru 16 da suka wuce kenan. So wasu bayanan da ba mu iya yi ba saboda yanayin lokaci, wanda yake da dama zai iya neman littafin sai ya ƙara karantawa. Na sa akwai tambayoyi, don haka zan taƙaita a nan, zan ba da abin magana ga Malam Nasiru, wanda shine dama ya ƙaddamar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zai fi kyau a samu wani ya ajiye littafin shi a ƙofar.
Mai faɗi.
Zai fi kyau.
Kuma abin da ya shafi iyayenmu mata,
Ba kuma kila za mu koma So da zai yiwu a samu wani ya ajiye sai a daidai gate.
tambayoyi sukan zo islamiyya, sukan zo a wajajen karance-karance.
To da fatan kamar yadda malam ya ce Lakcarsa kusan gaba ɗaya daga cikin littafin nan ya Kashi 90.
Wanda suke hannu za a iya bari, amma sai a samu wasu. Kashi 90. Akwai wanda ba sa ci.
A ciki ya ɗebo, kuma wannan littafi yana nan yana kewaye. Ya kamata mu yi guziri mu tafi da su gida mu karanta, sannan mu ba wa 'yan uwanmu su ma dama su karanta, da fatan ya zama sadakatu jariya a gare mu gaba ɗaya. A gurguje, tambayoyi masu yawa da lokaci zai ba da dama. Malam, tambaya ta farko take, ba tambaya ba ne, ni ma na ji malam lokacin da ya tuntuɓin harshe. Ta ce, malam, yanzu a karatunka na ji ka ce idan mace ta yi jini ɗaya za ta yi yin aure. Ni ma na ji lokacin da malam ya yi wannan tuntuɓin harshen.
Ba tuntuɓen harshe ba ne.
To.
Ba tuntuɓen harshe ba ne. Magana muka yi akan istibra'i na wacce ta yi zina da ta yi istibra'i, in ta jini ɗaya za ta iya aure. So ba tuntuɓen harshe ba ne. Ba kan yadda muke magana ba. Haka ne ko?
Eh, haka ne. To shikenan. Ita ma wataƙila ta fahimci kamar wallahu a'lam. To, tambayoyin nan, malam, mai editing wasu tambayoyin da Allah, a dinga editing wanda suka shafi maudu'in a kawo. In tambayoyin ba a kawo su ba sai yanzu kuma suke ta tutuwa. Akwai wa tun da ta zo tambayar da take wannan da addu'a ce game da ita. Ya shafi abin da aka karanta sai na karanta. Malam, tambaya ta ita ce, ita mace ce ta saba tana yin al'ada kwana 6, sai ya ɗauke kwana 2 kuma ba ta ga alaman ɗaukewa ba. Za ta iya tsarki ne ko kuma za ta jira sai ya cika kwana 6?
Sake maimaitawa.
Ta ce ita ce mace da take al'ada kwana 6, sai ya ɗauke a kwana 2 kuma ba ta ga alamun ɗaukewa ba. Za ta iya sallah ko kuma za ta iya jira sai ya cika kwana 6?
To ta yaya ne zai ɗauke babu alamun ɗaukewa? Ai in dai ɗaukewa ne, dole za ta ga ke ƙasa kasanki ko kuma ya zamanto cewa ta ga, dole dai za ta ga ke ƙasa kasanki ko kuma ta ga farin ruwa. Kuma bai ɗauke baya ba za ta yi ba, amma ko da mace tana yin al'ada kwana 6 ne, to in dai ya ɗauke a kwana 2, to zai zamanto cewa ta kammala. Me kake cewa, malam? Eh, ka bari malam mun gama sai. Na'am, mu je.
Sai tambaya ta biyu ta ce ya halatta ga mace mai al'ada ta zauna a sahu?
Ta yi me? Mu je wata tambayan, malam. A'a, ba za ta je tahajjud ba, ba za ta yi sallah ba. Ai wannan shi ne, ba ta je masallaci ba, ba ta yi sallah ba.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce, shin malam, kamar yadda maza suke shafa akan rawani ya inganta, to ya inganta ga mace ta yi shafa akan hijabinta ko kuma niƙabi ko ɗan kwali da yake kanta?
Abin da na sani shine ba a yin shafa a rawani shi shi kaɗai. Amma dai yadda ya zo a hadisi, masa annabi sallallahu alaihi wasallam bi nasiyati wa ala imamati. Mana annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa a farkon kanshi, gashin farkon kanshi da kuma rawanin shi. Amma ba a yin shafa a kan rawani shi kaɗai. Dole sai an haɗa da wani ɓangare na abin nan na gashin kai. So dama kuma ko da gashi uku mutum ya shafa, a wajen wasu malaman zai zamanto cewa abin nan ɗinsa ya yi. Na'am.
Wannan mai tambaya ta ce, malam, menene hukuncin amaryar da za a kai ta gidanta tana al'ada? A musulunci ya halatta ta sha maganin da ko za ta tsaya ta jinkirta?
Gaskiya yawancin magungunan nan na tsayar da al'ada suna sabbaba matsaloli. Saboda haka abin da ya fi shi ne mace ta tsaya a yin sallah, ta daina yin komai a lokacin da take al'ada. Idan kuma ba ta al'ada, to ta zama mara al'ada, amma kar ta dinga shan magani na tsayar da al'ada ko jawo al'ada. Yawancin wannan yana rikita rayuwa. Allah shi ne mafi sani.
Mai tambaya ta gaba ta ce, malam, me hukuncin mace da ta saka awarwaro ring a ƙafarta? To, wannan da na sani ma.
Ban san wani dalili gaskiya da ya hana hakan ba. Tana iya sawa.
To.
Allah ya ba mu dacewa.
Malam, menene matsayin mace da ta kai shekara 18 amma bata fara al'ada ba, kuma ba wata alama a gama da hakan?
Ta je asibiti sai a duba ta. In sun ce ba matsala, shi kenan. Saboda zai iya yiwuwa ya zamanto haka halittar ta take, amma dai yawanci mace tana fara al'ada kafin ta kai shekara 18.
Wata mai ma'ana? To. Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin macen da suke zaune da mijinta shekara 2 ba ta alaƙa ta zaujiya a tsakaninsu, menene hukuncin zamansu?
Zamansu yana nan mana, amma dai ya wajaba ta kai shi ƙara ko wajen magabata ko wajen alƙali saboda ya ɗau mataki. Saboda wannan shine ila'in da aka yi magana da su.
Wannan mai tambaya lafiya matsalar jinni, amma duk abin da zai faru da ni ina sani, sai dai ba zan iya controlling ɗin kaina ba, sai na dinga ganin kamar da sani na nake yin abin da nake yi. To wannan dai kaman ba tambaya ba ne, ina ga kaman addu'a ce ko? Dan ba alamar tambaya a nan. Muna fata Allah ya bata lafiya. Malam, ni ne da mijina ya min laifi, ko ni ne, malam, ni ne mijina ya yi min laifi, kuma ba zan iya haƙura ba, kuma ba zan iya yafe masa ba. Amma na bari idan kwana 10 nan suka wuce zan faɗa masa magana. To yaya matsayin roƙon da na yi a zuciyata? Tambayar dai ga ta nan, ko malam ya fahimci wani abu?
Kamata ya yi dai ki sanar da shi, ko da kin ƙudurta ba zuciyarki, to matuƙar wannan abun baki zartar da shi ba, Allah ba zai kama ki ba. So kamata ya yi ki zartar da abin da kika faɗa, amma ta hanyar hikima da kuma girmamawa. Yawwa, amma dai kar ki faɗa masa wata baƙar magana. Wasu mazajen dama a ƙwale suke. Ta yiwu in kika gaya mai wata baƙar magana ya ƙarasa fitar da ke gaba ɗaya. Allah ya ba mu sa'a.
Ko tambayoyin da kawai da irrelevant. Assalamu alaikum.
Me yasa ake?
Ya karanta hadisin ai ko?
Eh, mun yi wannan bayani.
To ai shine. Wannan ta ce tana, malam, ni ne lokacin wanka na yayi na al'ada, sai na yi ga wani baƙin jini yana fitowa tsawon kwanaki guda 3.
To dai ba ta yi bayani wata, in na fahimta wataƙila kwanakinta sun cika kuma ta yi wanka, sannan kuma wannan baƙin jinin ya zo. Kaga kamar tunda
Shi ma dai ki koma wannan karatun ko ki koma littafi, mun faɗi siffofin jinin al'ada. Akwai dai daskararren jini da yake fitowa. To shi daskararren jini in dai ya zo ne bayan jinin al'ada, to daskararren jini ba a ƙirga shi a cikin jinin al'ada.
To tambayoyin gaskiya tultulowa suke yi, muna ba da shawara, akwai Facebook Live tambayoyi da za a yi, za a iya yi, za a ansa kai tsaye wanda ba su ji tambayoyinsu ba, ko kuma wannan littafi da ke kewayawa kowa ta mallaka ta samu lokaci ta karanta, zai zama waraka gare ta ga matsalolin da kuma a cikin littattafan da suke kewa akwai fatawoyi wajen
Na tsarki, sallah.
Akwai matsayin tsarki da sallah. Na ga sai a ƙoƙari a mallaki wannan ɗin. Da fatan Allah Ubangiji ya mana jagoranci, ya mana muwafaka. Za mu takaita a nan, muna dosan ƙarfe 12. Akwai hutun ɓangaren matan aure, za a dawo makaranta ranar Asabar 17 ga watan 12, bi ma'ana Zulhijja.
Bayan sallah da sati ɗaya.
Bayan sallah da sati ɗaya.
Za su fi gane lissafi.
Yawwa, to sannan ok, sai yawwa, sannan yan tafis kuma akwai makaranta gobe insha Allah. Yan tafis gobe akwai makaranta insha Allah. So a gurguje sai batun fatun layya, makaranta tana da buƙata. Akwai abubuwan da aikace-aikacen da makaranta ta shirya yi, to da fatan duk wanda Allah ya kaddara ya bashi iko za a ba da sadakan fatun layya. Aka aiko makaranta, za a samu wakilai da za su dinga karɓa. Tambayoyi nam. Yawa, to da ƙarshe kuma ko kusan ƙarshe, nambar da za a kira a tambayoyi da za a yi na fatawa akwai yanzu za a yi insha Allahu. So da yake so zai kira tambaya, malam zai ansa kai tsaye, kuma za a yi posting ɗinsa live a Facebook. Nambar waya ita ce 091 61 80 1553, 09161801553. Wannan shine nambar da za a kira, malam kai tsaye zai ansa tambaya kuma za a samu ansa insha Allahu. To malam, dangane da abin da aka yi magana na sa ka awarwaro a kafa, yanzu hakan alama ce ta lesbianism wai a duniyar yammaci. Malam ya gane? Shine.
Ya danganta gaskiya, waɗanda ba su san cewa alama ce ta 'yan maɗigo ba kuma suke sa, ba za a iya haramta musu ba gaskiya. Amma in ya tabbata ko ina ya zama al'ada, shine zai iya zama haram. Amma in dai ba a samu wani tabbataccen dalili akan haka ba, bai zama tabbatacciyar al'ada ba, ba za a iya takura wa mutane a ce musu dole, inda shari'a ba ta daina ba. Idan ya zama al'ada ta ko'ina, to za a iya zama ta shi haka. Allah ne mafi sani.
To malam, da tambayar da za mu karkare ita ce, malam, ita ce take ake binta bashin azumin bara, bana kuma ya zo da larura bata biya na baran ba. Malam, menene hukuncin?
Sai ta rama duka, ta fara rama na bara sai ta rama na bana. Matuƙar ba sakaci ta yi ba, Allah ba zai kama ta ba. Allah shine mafi sani.
To akhiran, a ƙarshe, wannan shine ƙarshen lecture da malam zai gabatar mubasharan. Abu na gaba shine malam zai